Rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fata alkhairi kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ya gafarta mana kurakuranmu. Duba da yanayin da muke ciki a yau, mun kai azumi 11 a cikin watan Ramadan, wanda wannan ke alamta cewa tafiya ta yi tafiya, wannan wata kusan ya tunkari sa gabansa na bankwana a tare da mu. Ko shakka babu, akwai mutane da yawa waɗanda mun fara wannan azumi tare da su, amma wasu sun amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda aka ɗauki azumi ranar farko da ita, ba zan manta ba, amma ba a yi buɗe baki da ita ba face tana cikin kabarinta. A yau ranar da nake magana, 11 ga watan Ramadan, yana alamta ranar daren farko da babban yayana Malam Aminu Shehu Mahmud ɗazu muka sanya shi a kabari, ya koma zuwa ga Allah. Sannan a yanzu haka da nake magana, akwai makwabcina da yake a gefen gidana, yanzu muka yi magana da shi, kanwarsa ta rasu, yanzu haka gawanta yana ƙasa, sai gobe za a yi jana'izarta idan Allah ya kai mu da safe. Wanda ya ɗauki hankali na ƙwarai da gaske akan in sake zaburar da 'yan uwana mu yi amfani da lokaci da muhimmancinsa, sannan kuma da bin Allahu subhanahu wa ta'ala a cikin abin da yake so kuma yadda da shi. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. A cikin hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mu ci riba abubuwa guda biyar kafin abu biyar su riske mu. Daga cikin abubuwa biyar ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa mu ci ribar rayuwar mu kafin mutuwa ta zo mana. Dukkan ɗan adam, idan rana za ta fito ta faɗi, tana alamta cewa rayuwa fa tana zuwa ƙarshe ne, akwai sanda za a zo an tsaya, sai dai kuma batun bincike abin da aka aikata. Sannan akwai cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa mutum ya ci riban wadatan shi kafin talauci ta zo. Babu alkawari tsakaninka da Allah cewa zai maka arziki har zuwa ƙarshen rayuwarka. Ana iya kawo lokacin da Allah ya amshi wannan wadatan, kuma mutum yana raye bayan da ya iya. Daga cikin mutum mai hankali shine mutumin da ya amfani da lokacin shi da arzikinsa da daman da Allah ya bashi wurin gina abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Irin wannan fahimta ita ce fahimtar da sahabban farko suke da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin ciyar da dukiya da muhimmancinta ne yasa Allah ya bi Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa: "Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa lasawfa yarda." A cikin taimakon yan uwanka, musamman a cikin wannan wata, musamman a cikin halin tsanani da mutane suke ciki, wallahi al'azim, wani zai ɗauki azumi bai da abin da zai buɗe baki da shi, kuma musulmi ne ɗan uwanka. Abin da zai buɗe baki ya sa ya yi ma'annan salati, ya yi addu'a, wallahi bai da shi. Suna nan da yawa a cikin mutane da yawa, musamman irin halin da muke ciki a yanzu. To kira ne wannan ga wanda Allah ya bashi dama. Kar ka manta, Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sahabi ne mai daraja wanda har ya auri ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, yasa ake ce masa Dhunnurain. Amma tare da haka, ka tuna wani albishir da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ciyar da dukiyarsa domin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya Sayyidina Usman ya kawo gudunmuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wannan gudunmuwa yana juya ta, yake cewa: "Ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm." Ba abin da zai ƙara cutar da Sayyidina Usman ko me zai aikata bayan wannan yini. Dukiyar na ita ta janyo Allah yadda da shi. Alaƙan mu da masallatai yayi rauni ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Idan ka kalli daga ran da aka yi azumin Ramadan zuwa yau, zaka ga zaizayewa da asalin wato wani abu mai kaman tawaye ko yankewan kafa na adadin musulmin da suke cunkoso, suke dandazo a masallatai. Tambayan a nan ita ce, shin ubangijin da ake bauta ma ya baka tabbacin ka samu aljannan da kake nema ne a watan da har ka koma ka shantake, ko kuwa ka gaji ne da samun rahaman da Allah yake baka? Duk alkhairin da zaka je ka nema duniya da lahira ba ta kai wanda take wurin Allah ba. Sallan tarawihin nan ba ta wuce awa 1 ba, wanda suke in ma sun yawaita shine awa 1.5 ko awa 2. Dan uwa, wata 11 kai kana neman duniya, wata 11 kai kana samun abin da ranka yake nema, amma a wata ɗaya ka kasa sadaukar da ita, kai sacrificing ɗinta ka bauta ma Allah. Don girman Allah, ka sani ko wannan Ramadana ita ce ta ƙarshe a rayuwarka? Waɗannan bayan Allah da na faɗa a farkon nasiha na guda uku, wanda dukansu sun koma ga Allah a ƙasa da sati 2, waɗannan wanda kawai na sani ne. Akwai wanda ya tashi nasiha a makabarta.
Yi wa'azi game da wani da ya rasu, wallahi kabari na gaba da aka tona da yamma nashi ne aka rufe shi. Allah bai ba mutum sanarwar ga lokacin da zai tafi. Ina kira da kaina da ku yan uwa, kar mi rauni, kar mi rauni, kar mi rauni. Kullun da kake rayuwa ka tashi, wallahi kusa da kabari kake tafiya. To dan me zaka koma ka shantake? Ba ka da kwanciyar hankali sai ran da aka cire ranka cikin aminci. Ba ka da natsuwa sai ran da aka baka littafinka da hannun dama. Ba ka da farin ciki na ƙarshe sai ran da kaga ka taka a cikin gidan aljanna. Ana samun aljanna nan ne da ibada da ƙoƙari. Allah da kansa ya faɗa, ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Da haka Allah na so a yi ƙoƙari, kuma Allah na so ka dage ta kowace fuska. Wannan goma ta biyu da muka shigo, goma ce da ya kamata ka duba abin da kake ƙoƙari a baya ka ƙara dagewa. Sannan kuma nan ba da jimawa ba watan zai mana ban kwana, kuma insha Allahu ta'ala za mu sake dawowa a wani bidiyon domin zaburaswa da tunatarwa. Kar ku manta, yawan addu'a yana daga cikin abin da Allah yake so. Idan bawa yana da naci a cikin addu'a, Allah yakan amsa masa bukatunsa kuma ya biya masa. Daga cikin abubuwa masu girma, kan mu manta da ƙasanmu a cikin addu'a. Ga wasu 'yan uwanmu can da yawa sun karkata, sun rusuna a cikin kabarurruka, mun aje su a matsayin gawawwaki waɗanda ba za su iya ko tasowa su yi sallan tarawihi tare da mu ba. Amma muna amfani da wannan dama muna roƙon Ubangijin da ya halicce su, ya halicci rahama, ya Allah kai musu rahama. Allah ka sa kabarinsu ya zamto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Yan uwa, mu haɗu a shiri na gaba. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.